To babban abin da ke da ciwo a duk cikin hidiman da muke yi, sadda muka gano aka samu wani ya yi ɓarawon shi wannan Muhammadu da kake ji, ya yi mai 419, gun runner ne, ya anshi kuɗin shi da sunan za a kawo mai makamai, ya gudu da kuɗin. Daga ƙarshe ya blocking ɗin shi. To cikin irin abin da muke na bincike, Muhammadin da ya ga tashin hankalin, tun da bai iya hitowa, bai iya yanda zai yi, sai yake hidin cewa cikin ana so da a je a zauna a samu wannan sasancin, sai yake cewa to ciki akwai assignment ɗin da yake so ya ba da, wanda yake so a fara yi a kan cikin conditions ɗin kenan. Sai ya ce ai akwai wani gun runner ne, har sunan shi ya faɗi, na san sunan. Ya ce gashi gashi ga yanda aka yi. To masu POS ɗinmu na cikin garin Matazu su aka kai ma kuɗi. Da ya ce miliyan 29 a ciki aka yi watan da aka yi aka mutanen duk ba mu ji ba, ba a maganar shugaba a nan. A'a, nan aka je aka raba kuɗin, aka tura kuɗin da POS, aka tura ma gun runner har wannan kuɗin. Daga ƙarshe an kamo gun runner through wa'annan abubuwan da aka yi, tun da sadda muka zo aka ɗauki mai POS ɗin aka tafi da shi Katsina, aka je High Court. Aka je aka yi affidavit don a samu, tunda ofe ne, lamban waya ce. Through wannan abun aka yi blocking, aka ba da, aka yi tracing, aka je aka kama wannan. Daga ƙarshe sai muka gane kuɗin ma da aka ba da aka yi wannan abun is 95 million. 95 million a cikin garin Matazu aka yi watan dan 95 million aka tura ma gun runner da mai POS da gidajen mai inda aka kai kuɗin aka yi transfer. Ka kalli irin wannan abin na mutanenmu, za a je a so makamai, a zo a kashe 'yan uwanka. Ka san abin da aka yi, baka ba da intel ba, baka gaya ma kowa ba. Sai shi ɓarawan daji wai har shi yana kallon cewa a'a, shi an cutai, bare wannan maganan. Haba Alhaji. So wannan abin wallahi da aka zo ake yin abin, ina gaya maka, ni na gan shi gashi nan physical, sai na ji ba ni gani. Amma za ka ga mutum ba abin da ya damai, ya sa datan ₦100, abu ya taso yana magana banza, kila ma yana ciki ko ya san irin abin da ake. Duk wa'annan mutanen wanda suke wannan ɓannan mutanenmu, to ya za a yi abu ya ƙare?
Wannan shi ne dalilin da ya sa wannan matsala take ci take ci.
Ba za ta yi ba. As much as mutanenmu ba su gaya ma kansa gaskiya ba, sai mu shugabanci muke yi. Amma sai ka ji ba maka da interest akan shugabanci. Abun nan ne da ake cewa kulɓa na ɓanna ana cewa jaɓa. Eh, wannan abin da kake kallo su suka ba su goyon baya, suka ɗaure masa gindi yanda baka tunani. Masu supply ɗinsu su Rufaida yogurt ɗin nan, masu ba su supply duk na abin da ka sani da information na yanda kake kallo, mutanen da ke cikin irin wa'annan wuraren ne, kuma ba abin da ya dame su. So Alhaji, conniving ɗin da ake da shi akan wannan abin, kama gano abin ya yi yawa.